Ba daidai bane ki zauna ba kya yin komai, ki naɗa hannu ba kya yin komai saboda kawai baya bayarwa. Kwaɗayin kuma da maza suke yau shi yake kai su ya baro. Wani kuɗin ma ba genuine kuɗi suke bi ba. Su je su bi. Ya zai zo ya ɗauki matarsa ta farko, maimakon ya gina matarsa ta farko, ko ba ta yi boko ba, ta tabbatar da ta yi islamiyya dai ta yi boko. Kar a batta babu ilimin addini, kar a batta babu ilimin addini. Kullum na faɗa. In na bokon ma bai yawa ba, a nema mata ilimin addini ta yi saboda samu gishirin rayuwa. Amma ba haka ba, zai rabu da ita, ya wulaƙanta ta, ya ce ba za ta yi komai. An jima in ya tashi aure sai ya ɗauko mai digiri 3. Sai ya ɗauko hafizan Kur'ani sai ya kawo. Ya zo yana ta ƙafafa, ai amarya ta kaza ne, ai amarya ta kaza ne, yana ta ɗaga ƙirji. Ya bar wannan ya wulaƙanta ta, yana abin da ya ga dama. To ka kashe kanka, ka ɗauki wuƙa ne ka daɓa wa kanka, ka yi wa kanka. Wannan shine magana da ya kamata mu mai da hankali, mu ji tsoron Allah. Maganar 50-50, ina ba wa mata haƙuri. With the situation of this country na Najeriya, mun sani cewa idan ana aiki yau, idan namiji yana aiki akalla ba a ƙasar ba, wanda yake minimum wage da aka ce, an ce 70,000. Yanzu kenan aka gyara 70,000. Mun sani yanzu ne aka gyara 70,000. 70,000 kuma ba duka mutane ne suke karɓa ba. Akwai wanda suke karɓan 50,000, 40,000 da suke karɓa. Cikin yanayi idan an zo wayannan da muke faɗa a kan minimum wage ɗin nan, za mu samu tashin hankalin guda. Tashin hankalin da yake ciki shine za a samu yana gidan haya, yana da yara, ga mata. Za nawa ne mudun masara yanzu? Mu yi masara ma, nawa ne mudun masara? Kuka nawa ake sai da ita? Idan an ce za a sa manja nawa ne? Akwai rashin lafiya, akwai siyan sutura, akwai waye. Wannan kuɗin ba zai isa ba, a ce za a isa a wata ba zai isa ba. Idan mijin ya taimaki kanshi, shi ma zai iya yin sana'a, ya koya wa 'ya'yansa sana'a, sa'annan matar ma ta yi sana'a ta cikin gida. Idan dai har wannan zai kawo, wannan ya ko kawo, aka koya wa yaran dogaro da kai, matar ma ta koyi dogaro da kai, to za a kawo sai a haɗa sai a gina gidan tare. Saboda idan an ce dole dole zai yi ya ciyar da gidan, wallahi wani abun ba zai yi ba, saboda zalama irin na mutanen mu yau. Zalama shine za a tashi ana abubuwan da aka ga dama, a bijiro da wannan, a bijiro da wancan, a bijiro da wannan, a yi ta yin abin da ba shine ba. To ya kamata mu gane idan har Allah subhanahu wataala ya hore wa matar da ikon Allah, in dai matar kirki ka aura, ta san kuma ta san waye ubangijin da ya halicce ta da ya bata wannan, za ta taimake ka. Saboda haka mu yi haƙuri, mu daure, mu cije, mu nemi abun yi, mu nemi abun yi. Sa'annan iyayenmu, ‘ya'yanmu mu koya musu sana'an hannu, yana is very important. Yau dukkan makaranta graduates nawa muke da su? Ku je NYSC secretariat a ga graduates nawa ne suke bibiya every blessed year. Ayyuka ba su ishe masu aikin ba. Idan ma an fara aikin, nawa ake biya aikin gwamnati yau, nawa ake biya? So it is very important yaranmu su koya sana'a, matanmu su koyi sana'a, mazajenmu su koyi sana'a. Sana'a, zaman banza bai yi ba. Wannan zaman banza shine ya kawo mu ga yanayi na shaye-shaye, yanayi na biye-biyen maza, matan aure, yaranmu, jikokinmu duk ana ta biye-biyen maza. Mazajen ma kwaɗayi yanzu sun koma luwaɗi. Sai ki ga mijinki, ki ɗauki wayarsa ki ga abun mamaki, yana chatting da namiji, sai ka ce mace. An koma wani ba don komai ba saboda tsabaragen kwaɗayi. Ya je ya samu kuɗi a bashi mota, zai shiga Lamborghini, zai shiga Ferrari, yana tukawa, yana gabza gabza. Ba sadaka, ba gina kabari, ba sanin darajar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su ne matsala. Dama shi zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ta yi kyau, idan tsokan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya gaya mana ita ce zuciya. Zuciya ana gina ta ne akan alkhairi ba akan sharri ba. Matukar an gina zuciya akan sharri, to sharri za ta bi mutum. Saboda haka mutum ya gyara. Sa'an nan ana ciyar da zuciya ne akan alkhairi. Menene alkhairin ciyar da zuciya? A yawaita istighfari, salatin Annabi, hailala, su karatun Alkur'ani. Mutum ya saba wa jikinsa da ambaton Ubangiji wajen nutsuwa, ba kawai mutum ya wargaza rayuwarsa haka kawai ba. Don haka bai fi ki sadaka a gida ba. Kuma mu sani cewa ba lallai bane dan kin taimaki mijinki wai ya zauna ya bi ki. Wallahi ba lallai bane. Wani lokacin kuɗin ki zai ya ɗauka ya ƙara aure. Kuɗin ki zai ɗauka ya ƙara aure. Idan kika ce focus ɗinki kenan, kina cewa ya cuce ki, a'a ya raba ki da kaza, yayi kaza, wallahi aiki ne. Dole maza mata mu zamanto ko muna da zuciyar da zai taimake mu zauna aure, mu ji tsoron Allah, mu zauna aure. Shi yasa nake faɗa kullum mu zama wa 'ya'yanmu mazajen aure na gari tun ido na ganin ido. Sannan an yi magana a miskilancin maza, watan masu waya babu time ɗin iyali. Wannan cikin topic ɗin da na yi jiya, abin da yasa nake so in discussing wannan, maza da yawa yanzu ba su da time ɗin iyali, amma yawanci a duniyan wayan nan yanzu da muke ciki, za mu samu cewa kuskuren da muka yi da ba za mu so 'ya'yanmu misali su yi kan kuskuren ba. Amma kuskuren da ake yi yanzu gaskiya akwai matsaloli masu tashin hankali sosai. Cikin wannan na fara wani topic jiya wanda time bai ban mu mun gama discussing ɗinsa ba. Yarinya idan za a aure ta, Dole ki zauna ki mai da hankali akan wayannan abubuwan da zan faɗa yau. Dole uwa ki san ina ne matsalar take. Matanmu za ki ga ana magana yanzu, muna magana 50-50 maza da suke, ko 70 70 30 ko 20 80, me ake faɗa. Kin concentrating, wata macen bata iya kitso kullum ba, ba za ta yi kitso kullum ba. Wata macen bata san ana wanke baki ba ma. Dalili mun faɗa cewa mazan ba sa ba mu, ba sa ba mu. Amma misali mu duba mu gani, yanzu akwai abubuwa, natural abubuwa da zaki iya wanke kanki da shi wanda yana cikin gidanki, wanda yana cikin gidanki, ki gyara gashinki da shi domin lafiyar jikinki. Wanka, wallahi ko magarya kika yi kika jika shi da ke da magarya zaki sa sosanki ki wanka da shi lafiya kalau, ki wanka da shi lafiya kalau. Sa'annan kafanki zaki dirje shi da lafiya. Ki sani maza da yawa sabulun ma ba san su bayar ba, balle magi, balle waye. Guda nawa suke zuwa titi su je su zauna su yi waye? Saboda haka abin da nake so mu gane, wannan zan yi shi ne ba don komai saboda 'ya'yanmu, 'ya'yanmu da yanda ake neman aure yanzu. Yarinya idan ta zo tana zaune, don ki gane inda matsalar take, yarinya idan ta na wanda ya zo neman ta, kamar yadda na faɗa ne, za a ba wa yarinya, za a iya bata chance. Misali idan an zo an ce muna neman izinin neman ta, izinin neman ta, izini fa daban, na hira daban da ita kenan. To kowa za a iya bashi izini, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar za a ba su izini. In ka zo za a mishi bayani, wani ma fa yana zuwa hira yawa, kun nema izini ne na zuwa hira. Ya kamata mu san wannan izini ko na zuwa hira. Idan ya zo za a bata wata ɗaya, biyu ko uku, sai a ce to ta tantance, babanta zai kira ta: na yi ma wani izini, na yi ma wani izini, na yi ma wannan izini, su a cikin su nan guda biyar ɗin da suke zuwa, wane ne kike so a cikin su? Yarinya za ta iya buɗan baki ta ce ni wani nake so. Sauran sai a ba su haƙuri. Idan muka lura da har kwalla ake kawowa a zo a jera, idan aka zo wanda ta zaɓi shi a kwashi kayansa a ba su. To idan yarinya ta zo a wannan lokacin, a lokacin shine za a gaya mata wannan formula zai taimake ta wajen yanayi na waya na yanzu, zai taimake ta domin muna magana cewa maza suna da waya, suna magana, suna zama akan waya. Ke kuma me kika yi domin wannan rashin haƙurinmu da juriyarmu? Da maza suna da wani abu, in suka fara bibiyar waya, suna zaune akan waya, sai su gaya miki bakar magana: "Tashi dalla ki bani wuri, tashi." Ke kuma sai fushi ya ɗauke ki, rib rib rib, sai ki bar shi da waya. Wannan wayan zai ci gaba da abin da ya ga dama da shi. Wallahi ido ta san kima. Zai ki zaki zauna a wurin yau, gobe ki zauna. Idan ya wulaƙanta ki, ko ba komai ya san zai zo gida, kina nan a wurin kamar mai ya ba za ki tashi ba, zai zauna tunda ke bai san darajar ki ba. Ya je ya gama, kin san dai kin zo miji, a'a kin zo ka dawo gida ne zai ci. To wani zai dawo gida ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare yana dawowa gida. Ga yara su zo su gan shi ba, ana zaune, ba kuma sana'a yake yi ba, yawon banza kawai da rashin sanin daraja. To idan har yaranmu ba mu koya musu yanda za su yi wannan ba, haka za mu yi ta tafiya, a zo yara su yi ta lalacewa society, ba mu san menene yake faruwa ba. Wannan masifa na wayar, mata sun yi complain akai, sun yi complain akai, abin ya ci tura. Mata sun yi complain, ana ta kan complain akai. Maza ba su da time ɗin iyalinsu, ba su da time ɗin iyalinsu. Wannan yasa suke abubuwan da suka ga dama. Cikin abu na farko, wani irin ƙa'idodi ne yake da sa miki? Wani irin ƙa'idodi yake sa miki shi wanda yake neman ki? Wani irin ƙa'idodi yake sa miki? Dole a duba. Namiji yana da ƙa'ida, ke ma kina da ƙa'ida. Ke ne mai haja, ke ce mai haja, domin ke ce mace. Namijin da ya zo zai siya haja, dole ya lallaba domin a rage masa kuɗi ko a siya mai kyau, don ke ce mai haja. Now sai kika mai da kayanki gwanjo, kika mai da kayanki lalatacce, kika mai da kayanki ba shi da daraja, ba shi da kima, ba shi da martaba. Abu na farko shine sai ya zo ya sa miki ka'ida. Shi an ba shi izinin nema, an ba shi izinin hira kawai aka ba shi. Wannan shine izinin da aka ba shi. Amma sai ya zo ya ce miki, ni ban yadda ba, kar in sake ganin ki, babanki ya ce ki je wurin yan uwa da abokan arziki. Kar in sake, kar ki tashi a ce wai yau an ta kin tashi ana ta cewa, what do you call it? Okay, kin baza hajanki, yana so ya siya, yana so ya siya. At the end of the day kuma sai ya zo ya riƙa gaya miki cewa shi a'a, wannan abin da yake so, ni ba na so in ga an aike ki, ba na so in ga bai fa biya sadakin ki ba, ba a fa bashi ba fa, amma ka'ida ta fi karfinsa. Ko kuma ya zo ya ce miki shi abin da yake so, ba na son kina sa hijabin nan duk lokacin da zaki fita, gashi gashi. Ko kuma ya ce miki ki ɗauki hotunan ki tsirara, wannan shine ka'ida na, in dai kina so na, ki ɗauki hotunan ki tsirara ki tura mun. Ko ya ce miki ya ki shiga bayan gida ki taba kaza, ki taba kaza, wannan shine ka'idodinsa. Ko kuma ya ce miki ki same ni a wuri kaza, wurin in dai kin san kina so na, to ki same ni a wuri kaza kaza. Wani irin dan iskan ka'ida ne wannan?
Wani irin lalataccen ka'ida ne wannan? Ke kina ganin mutumin da yake so ya raba ki da mutuncin jikinki, ya raba ki da amanan Allah, kuma kin ce wannan soyayya? So mu kula da ka'idodin banza da wofi da maza suke bayarwa. Ki sani cewa duk ka'idar da ɗa namiji zai baki da ya wuce, ya fita daga tsarin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya fita daga mutuncin gidanku da mutuncin al'umma, to ki sani cewa akwai matsala a cikin wannan irin ka'idodin. Akwai matsala cikin wannan irin ƙa'idodin. Sai ki kula gidanku. Ki sani cewa hijabin da kike sa kike rufe jikinki ba shi ya sa ki ba, Allah ne ya sa kike sa wannan hijabin.